President ma sabon faɗa.
Dan masanin Bade shugaban majalisar dattijan ƙasa.
Ga zakin da ake haɗi, mai ƙarfin da ake biɗa.
Dan masanin Bade shugaban majalisar dattijan ƙasa.
Irin su Ahmad Lawan talakawa suke biɗa.
Dan masanin Bade shugaban majalisar dattijan ƙasa.
Sanad ta canja, ci gaban ƙasa aka shimfiɗa.
Dan masanin Bade shugaban majalisar dattijan ƙasa.
Na Buharin talakawa jijjige gwaran jaddada.
Dan masanin Bade shugaban majalisar dattijan ƙasa.
Mutanen zan
Kaga yanzu shine sanata da ya ƙara ci, kuma shi dai mulki na Allah ne. Kamar da farko da ana tunanin kamar ra'ayin musulun musulun ba aka zo aka yi ko, to haka muna tunanin zai iya ƙara koma sanar president ɗinsa. Shi mulki kayan Allah ne. Buƙatar mu ci gaba kawai sosai ai, saboda kwalitinsa ne da kuma an yadda da shi adali ne, shi yasa duk abin da ya zo da shi mai girma shugaban ƙasa zai approve. Sanatoci suna jin daɗin tafiyarsa, shi yasa muke alfahari kuma muke addu'a Allah sa ƙara maimaita kujerarsa. Mulki da kayan Allah ne. Dan saboda zaman lafiya, Hausa suka ce ya fi zama ɗan sarki. Wani ya muri cewa ya fi zama sarkin ma. Yawa, to iya ana samun zaman lafiya a majalisa. Ahmad Ibrahim Lawan Sardaunan Bade, babu tashin hankali a tafi. An yi primary election ga Bashir Machina shida ɗan takara, sai kuma ita jam'iyyar ta kanta ta ƙasa ta jiha ta ce fa idan babu Ahmad Lawan a cikin system ɗin zaɓen 2023 za a samu matsala. Da ta da shi a matsayin ɗan takara, duk mutanen da suke bayan Bashir Machina sun da sun ce suna son Ahmad Lawan ɗin.
Assalamu alaikum masu kallon mu da sauraron mu. Sunana Mustapha Abdullahi Guru, a ɗaya daga cikin ma'aikatan gidan TV na Sahel TV Hausa, inda za mu na kawo muku ayyukan na mai girma Senate President, wato sanatan Yobe mai wakilcin Yobe ta Arewa, inda yau shirin namu ya yi babban kamu na ɗaya daga cikin matasa na jihar Yobe masu son ci gaba da kawo Yobe ayyukan ci gaba. Shine Ahmad Alhaji Abdulrahman, haka sunan go? Inda ya kawo mana tattaki ofis ɗinmu na gidan TV na Sahel TV Hausa, inda za mu duba ayyuka na mai girma sanatan Yobe ta Arewa, wato Ahmad Lawan. Muna ma lale marhaban da shigowa wannan gidan TV namu.
Na gode sosai.
Idan aka ce Ahmad Lawan a Yobe, za a iya cewa a ƙurungus inda siyasa ce ta Ahmad Lawan nan ne kankat. An yi gwagwagwa wajen komawarsa takara ta biyu, har Allah ya sa yanzu gahi nan ya hau kan kujera, kurin rantsuwa ake jira. A al'ummar yankin nan nashi, wannan abu ne ya musu wanda suka ji daɗi a matsayin ka na wanda kuke tare, me za mu iya ji daga baki?
To alhamdulillah, da farko dai Sanata Ahmad Ibrahim Lawan ba ma a Yobe ta Arewa ba, ba ma a jihar Yobe ba, a Najeriya ma jigo ne da kowace jiha za ta buƙaci dama a jihar ta yake, saboda mutum ne namijin duniya, mutum mai ƙwazo, kuma idan ya sa gaban shi gabar ya ce zai aiki, baya waiwaye, aikin nan zai yi. Babban farin ciki da burin shi a rayuwa ya ga ya kawo al'umma ci gaba sun amfana, ko ba magana gaskiya ba. So kamar ɓangaren karatuttuka, iya fitar da matasa waje su yi karatu kuma hallo su dawo da appointment zama ma'aikata. Magana ta gaskiya, Sanata Ahmad Ibrahim Lawan muna alfahari da shi saboda irin ci gaban da ya kawo a Yobe ta Arewa da jihar Yobe baki ɗaya. A Yobe ta Arewa muna da local government guda shida: akwai Bade, akwai Jakusko, akwai Karasuwa, akwai Unguru, akwai Yusufari, akwai Macina. Wannan local government guda shida, idan ka shiga da ka doshi garin, zaka tabbatar cewa fa sanatan Yobe ta Arewa yana aiki, saɓanin sauran wasu sanatoci da suke wani ɓangare a Najeriya. Idan baka manta ba, kafin ya koma wannan hawan nashi na biyar, ai ya jima yana yi, ai alkhairinsa da daɗin da ake ji yasa ake kwaɗayin ya zo ya ta yi. Kafin ya koma, da farko ya nemi takarar shugabancin ƙasar Najeriya, wanda mai girma shugaban ƙasar Najeriya ya buƙaci a ce shi zai zama shi ne ya gade shi. To amma shi komai a rubuce yake na rayuwa. To Allah bai yi ba, ya zama kenan ba shine ɗan takara a Yobe ta Arewa ba, akwai ɗan takara daban. Jam'iyya ta ƙasa da jam'iyya ta jiha da mai girma gwamnan jihar Yobe sai ga cewar fa idan fa babu Sanata Ahmad Ibrahim Lawan a cikin takara da za a yi zaɓe na shekara ta 2023, jam'iyyar ma za ta iya samun matsala a Yobe, a Zone C da ma Najeriya gaba ɗaya. Jam'iyya ta dawo da shi, ta ce shi take buƙata mata takara, kuma hakan aka yi, ya zama shine ɗan takara kuma ya ci da ƙuri'u mai tsoka.
A cikin sanatocin Najeriya gabaki ɗaya babu sanatan da ya ci da ƙuri'a mai rata da dama. Ba zan iya kawo asalin limit ɗin ba, amma Ahmad Lawan shine sanatan da ya yi zarra da ƙuri'u masu yawa gaba ɗaya a kaf sanatocin Najeriya.
Duk da duma dai da irin rikici da ya wakana, tunda da akwai wani ɗan takara ana ce masa Bashir Sharif Macina, duk da wannan hargitsin da ya zo APC ta kawo wannan yanki na kenan na ɓangaren.
Ai wannan hargitsin ma sai ya ƙara Sanata Ahmad Ibrahim Lawan farin jini.
Na'am.
Kuma still kafin ma a ƙara tabbatar da shi na ɗan takarar, bai fasa kawo ayyukan alkhairi ba a Yobe ta Arewa da Yobe da ma Najeriya baki ɗaya.
Na'am.
Kaga yanzu shine sanata da ya ƙara ci, kuma shi dai mulki na Allah ne.
Na'am.
Kamar da farko da ana tunanin kan ba za a yi musulun musulun ba, aka zo aka yi ko? To haka muna tunanin zai iya ƙara koma sanar president ɗinsa. Shi mulki kayan Allah ne.
Na'am.
Bukatar mu ci gaba kawai.
Ga dai shugaban jam'iyya ga matsayar da ya fitar, amma ku hasashen ku kenan yana ba ku Ahmad Lawan zai iya komawa Senate President ɗin kenan. Me ƙarfin gwiwarka na bugar ƙirji da cewa zai iya komawa?
Babban ƙarfin gwiwa na shine har ya gama tenure shi na sanata ba a taɓa je an ce EFCC ta leƙa gidan shi ba. Kuma ba a taɓa je an ce wasu sanatoci sun yi sa'in sa su a majalisa ba, saboda sun yarda da shugabancinsa. Shi mutum ne wanda yake baku dama domin ku kawo ƙorafi daga yankin ku, kuma ƙorafin ya karɓo, ku je ku yi ayyukan ku. Don haka shi ba shi da wata matsalar da dan idan magana ta gaskiya, idan bai zama sanar president ɗin ba, duk wanda ya zama shi an samu bambanci akan lokacin tenuwarsa. Dan saboda shi mutum ne adalin mutum ne, iya da adalci, straight forward ne, mutumin kirki ne.
Na'am.
Da haka ina ƙara ba sanatocin Najeriya shawara su yunkura su ƙara zaɓar Ahmad Lawan ya ƙara zama senate president. Za su ji daɗi kuma insha Allah za su samu abin da suke buƙata.
Na'am. Za mu koma Yobe ta Arewa inda a nan ne sanata yake. Ka ce sanata ya kawo ayyuka. A cikin dai zancen ka na ji ka ce ya ibi kamar wasu an ba su scholarship sun je. Wannan shine iya aikin da za ku bugi ƙirji a matsayin ku na 'yan gidan Sardaunan Bade ku ce ya kawo?
Ina ai Sardaunan Bade wani abin kuna dan maka tsokaci ne.
Na'am.
Sardaunan Bade banda wannan ya gina dukkan wani local government da yake zone C da yake wakiltarsa, ya musu titina, ya kawo ruwan sha, an tura manyan bohol bohol. Da akwai matsalar ruwa, yanzu an kawo ƙarshen matsalar ruwa. Ko ba magana gaskiya ba ne? Wannan kaɗan daga cikin ayyukansa kenan. Yara ya kai su makaranta, in ka gama karatu ya baka aiki. Ga titina, idan ka shiga fa Yobe ta Arewa inda ka san fa Abuja kake, ko ina titi ne za ga kurin linon iya tafiya da kai a local government guda shidan nan.
Na'am. Gaskiya ne.
To kaga Ahmad Lawan ai abin alfahari ne, Sardaunan Bade kuma.
Na'am.
Yawa shine.
So idan muka koma majalisa, a halin da ake ciki na yanzu, duba da majalisa ta takwas inda ta gabata, ta tara kai, inda yau inda ta gabata, duk abin da aka kawo Senate President ba a ƙorafi a kan shi.
Ta tara ko? Ta 10 ce wannan.
Me yake kawowa duba da ta baya ta lokacin Bukola Saraki an ɗan yi hargitsi.
Bukola Saraki.
Shi ko gashi nan Ahmad Lawan duk abin da Buhari ya kawo ba wani abu da aka taɓa rejecting ɗin wanda mutane suka yi magana. Ya abin yake wakana ne?
Sosai, ai saboda kwalitinsa ne da kuma an yadda da shi adali ne, shi yasa duk abin da ya zo da shi mai girma shugaban kasa zai approve. Sanatoci suna jin daɗin tafiyarsa, shi yasa muke alfahari kuma muke addu'a Allah sa ƙara maimaita kujerarsa. Mulki da kayan Allah ne. Dan saboda zaman lafiya Hausa suka ce ya fi zama ɗan sarki. Wani ya muri cewa ya fi zama sarkin ma.
Gaskiya ne.
Yau wato iya ana samun zaman lafiya a majalisa. Ahmad Ibrahim Lawan Sardaunan Bade babu tashin hankali a tafiyarsa.
Na'am, gaskiya ne. Idan muka koma dai mu ƙara koma yankinsa na Yobe ta Arewa, da akwai airport da aka kawo wa Yobe. Wannan airport ɗin wasu suna magana cewa kurin ya gina wa kanshi ne duba da yanda yake babba. Kurin ba ya yi shi ba ne wai don ƙasa saboda idan ya taso daga Abuja ga direct da zai sauka. Ya magana take ne?
Magana ta gaskiya, wannan airport ɗin an gina shi ne domin ci gaban jihar Yobe da kuma Yobe ta Arewa, wanda aka gina a Wacakal, wanda har yanzu ana kan aikinsa kuma aiki ya kusa kammala. Idan da ya ce zai gina airport saboda kanshi ne, iya da tafkeken gida a Gashuwa wanda ban san adadin girman ba, amma babban waje ne, zai iya gina airport ɗin a cikin gidansa yake sauka. Kaga tabbacin dan al'umma yake kenan, dan talakawa ne. Shi yasa ba a yi shi a Bade local government ma, aka tsallaka guri ne ko Wacakal aka je aka airport ɗin a can. So saboda haka wannan airport ɗin alkhairi ne, ci gaba ne a Yobe ta Arewa, a Najeriya baki ɗaya.
Saboda idan aka ce wani shugaban kasa zai zo jihar Yobe, idan zai bullo ta arewacin Yobe zai sauka a Wacakal, iya faɗin Wacakal, kuma zai shigo. Kaga an samu ci gaba. Muna sa ran insha Allah za a kai matakin da wata ran alhazan jihar Yobe ma za su tashi a Wacakal su tafi Saudiya. To kaga alkhairi ne, kaga ba dan kan shi yayi ba kuwa, yayi dan al'umma ne, saboda masoyin al'umma ne Sardaunan Bade.
Na'am. A duba da yanayin takarar da ta gabata an yi hargitsi, a wasu daga ciki dai sun ce ba za su yi shi ba. Ya ya kasance wajen jan jama'a kamar misali na cikin jam'iyya, ya zaman su yake da Ahmad Lawan?
A da farko da jam'iyya ta ce an yi primary election ga Bashir Machina shi da ɗan takara, sai kuma ita jam'iyyar ta kanta ta ƙasar ta jiha ta ce fa idan babu Ahmad Lawan a cikin system ɗin zaɓen 2023 za a samu matsala. Da ta da shi a matsayin ɗan takara, duk mutanen da suke bayan Bashir Machina sun da sun ce suna son Ahmad Lawan ɗin, saboda suna jam'iyya biyayya kuma suna son a ci nasara a jam'iyya. Sun haɗa kansu gaba ɗaya sun dawo. Babu lokacin gamin da baya son Ahmad Lawan, kowa ya amince da shi, shugabannin jam'iyya da sauran makarabanta duka suna tare da Sanata Ahmad Ibrahim Lawan Sardaunan Bade.
Na'am, gaskiya ne. To ba damuwa, yanzu da akwai ayyuka idan ya ƙara dawo da akwai wasu abubuwa da aka tanadarwa Yobe ta Arewa da ma jihar Yobe wanda zai kawo Yobe?
Sosai ma kuwa, ai ayyukan idan na ce zan faɗa zan yi ƙarya ma, amma shi gani ya kori ji. Idan Allah sa wata ran ka ziyarci Yobe ta Arewa za ka gani da idonka, tunda yanzu akwai project ɗin da ana kai su ma ba a gama ba, kuma akwai wanda an kammala sun zama complete. Da haka suna nan ayyuka daban-daban na ci gaban al'ummar jihar Yobe ta Arewa da Yobe gaba ɗaya suna nan turum. Kamata ya wata zan gayyace ka domin mu je ziyara gani da ido, kai capturing dukkan irin ayyukan da Sanata Ahmad Ibrahim Lawan ya kawo na ci gaba, domin Hausa sun ce gani ya kori ji. Yawwa.
Mun gode sosai da sosai da gayyatar ka zuwa ofis ɗinmu na gidan TV Sahel TV Hausa. Mun ji daɗi sosai da sosai. Idan muka gayyace ka zuwa nan gaba za ka samu damar zuwa halatta.
Sosai ma kuwa, kuma ina addu'a Allah ya taimaki gidan wannan talabijin Sahel TV Hausa, Allah karrama shi, Allah ƙara ɗaukaka shi a duniya. Kuma a shirye nake a duk lokacin da aka buƙace ni na dawo, zan dawo karo na biyu insha Allah.
To masu kallon mu da sauraron mu, kamar da na faɗa muku, sunana Mustapha Abdullahi mai gabatar da wannan shiri naku. A nan shirin namu ya dasa aya inda za mu kawo muku wani baƙo na gaba. Ba abin da za mu ci a babban baƙonmu illa godiya da fatan ka zo lafiya, kuma muna maka fatan ka koma gida lafiya. Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
President ma sabon faɗa.
Dan masanin Bade shugaban majalisar dattijan ƙasa.
Ga zakin da ake haɗi mai ƙarfin da ake biɗa.
Dan masanin Bade shugaban majalisar dattijan ƙasa.
Irin su Ahmad Lawan talakawa suke biɗa.
Dan masanin Bade shugaban majalisar dattijan ƙasa.
Sanad ta canja ci gaban ƙasa aka shimfiɗa.
Dan masanin Bade shugaban majalisar dattijan ƙasa.
Na Buharin talakawa jijjige gwaran jaddada.
Dan masanin Bade shugaban majalisar dattijan ƙasa.
Mutanen sai ayo.